أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وخاتم أنبيائه الذي قال الله في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘yan uwa masu girma, barkanmu da safiyar Litinin 3 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1443, 4 ga watan April meladiya 2022. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya wa rayuwarmu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarinmu da kuma gobe ƙiyama. Abun da ya fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abun da ya gagare mu kuma, Allah ka yi mana maganinsa. Halin da ƙasar mu take ciki na rashin tsaro da kisa da garkuwa da mutane da cin zarafin mata da talauci da yunwa, Allah ka kawo mana ƙarshensa. Allah ka magance mana wannan matsala. Ya Allah, ka ba mu ikon gyara halayenmu, sannan kuma ka karɓi tubarmu. Allah, muna roƙonka, wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu, kai musu rahama. Allah ka ji kansu da rahama, ka kai haske da ni'ima a kabarinsu. Mu da muke raye, Allah ka sa mu cika da imani. Allah, idan mun mutu kuma ka karɓi baƙuncinmu, ka sanya kabari ya zama mafi alkhairin masaukinmu. Waɗanda ba su da lafiya na da ke kwance a asibiti, gidaje, Ubangiji Allah ka ɗaga kafaɗarsu, Allah ka ba su lafiya, Allah ka yaye masu abin da yake damunsu. Wanda suke da lafiya kuma, Allah ya ƙara mana lafiya gaba ɗaya. Idan ba manta ba, har yanzu muna cikin wannan sura mai albarka. Jiya mun kwana aya ta 129, za mu tashi aya ta 130. Allah Tabaraka wa ta'ala ce: ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulur riba adhafan mudha'afa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Eh na'am. Allahu tabaraka wa ta'ala bayan da ya gama magana akan yaƙin Badar da abun da ya shafe shi, kuma a ƙarshe ce shi ke da mallakar komai, walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ghafurur rahim. Sai Allah ya shiga bayani akan haramcin riba. Yana daga cikin ɗabi'u na jahiliya, hanyar kasuwancin su shine hanya ta bayar da bashi da ruwa, yadda dai bankuna suke da shi a yanzu. To bashi da ruwan nan kuma yakan ninninku Har ya zo ya ce uwar, har ma kuma a waye gari uwar ta koma 'yar kaɗan, abun da kake biya na interest na shi ruwa ɗin kuma ya kasance ya ninka ta ninkin ba ninkin. Shi yasa Allah ta'ala ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kai imani, la ta'kulur riba adha'afa mudha'afa, kada ku dinga cin riba ninkin ba ninkin. To kada wani ya ɗauka cewa a'a, sai ya zama adha'afa mudha'afa, domin ita riba aba ce wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta mu'amala da ita. Shi yasa Yahuda da suka fahimci lalle Allah ya haramta riba, kuma su dama ya yi fushi da su, sai suke son mu ma ya yi fushi da mu. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Sun yi gurin ina ma kuma ku zama kun kafirta kamar yadda suka kafirta, Allah ya fushi da ku kamar yadda ya fushi da su, duk ku zama iri ɗaya. Yasa suka ƙirƙiro bankuna. Asalin bank ko a ainihin a zamanance, lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu, bayan an nemi ina za a aje Yahudawa tun da Adolf Hitler ya tarwatsa su, ya kashe na kashewa, waɗansu sun gudu, so yanzu ake neman ina za a kai su ajiye. To su kuma da yake kasan mutane ne wanda suke al'amarin duniya yana hannunsu, in dai ba Yahude ne, sai da suka ƙulla makirci ta yadda suka ce ba sa son ko'ina sai Palestine. Suka ce nan ne asalin kakanninsu, nan ne asalin annabawansu, to haka nan suke so a mayar da su. Su aka rarrashi mutanen Palestine cewa ok, tun da dai ga su ba wani yawa suke da shi ba, za su zauna gefenku. Shi ne ake kira 'yan kamori zauna. To da suka zauna a nan, da a farko mu'amala ta tafi kyakkyawa tunda sun san ba su da yawa. To amma yadda sisa ta Yahudu, ba ka taɓa sanin bai ƙaunarka sai ka jefa kanka cikin bala'i. Sai suka fito da wayo da dabara na ƙoƙarin taimakawa Falastinawa, cewa tunda kuna noma, kuna ainihin kasuwanci, sai suka tara kuɗi tsakanin su Yahudawa, suka aje wannan kuɗi, abun da kawai za su yi da shi shine su bayar da bashi, amma fa da interest. Sai aka samu Falasɗinawa su kuma ba su gane ba, suna ganin kamar taimakon su aka yi. Bankin ya baka bashi ba taimakon ka yi ba, in dai har akwai interest a ciki. In mutum yana son ya taimake ka, ya baka bashi, ka yi abin da za ka yi, ka dawo mai da shi yadda yake. Domin Annabi ya ce kullu qardin jarra manfa'atin fa huwa riban. Duk wani bashi da ya jawo ma amfani to riba ne. Yahudawa suka yi musu wayo, suka dinga karɓar bashi, suna ganin taimakon su suke yi. Kamar dai yanda kuke gani a yanzu an ƙaƙaba wa ƙasashe cin bashi, sai shugabannin suna ganin kamar taimakon su aka yi, alhali cutar da mu da aka yi. Yanzu bashin da Najeriya ta ciyo trillions, ana lissafin babu waɗan Najeriya da koyo aka haife shi face akwai bashi a kansa. Bayan mun sani cewa an yi wata gwamnati da ta zo ta roƙa aka yafe. To kai ga su ganin suke kamar taimako ne, amma duk mutumin da ya baka bashi ya bautar da kai, domin ko ba komai sai ka ji kunyarsa. Yanzu nan in akwai mai bi na bashi, in na zo wata aya tana magana akan wani abu, in muka yi ido sai to ai banda su hajiya. Saboda bashi nauyi ne kuma kunya yake sakawa. Duk sanda kaga wanda yake bin ka bashi baka biya ba, wallahi kunya kake ji. To ballantana kuma mutumin da ya fi ka ƙarfi. Yanzu kamar irin ƙasashen Turawa da ainihin so abin nan America da sauransu, sun fi ƙarfinmu, to kuma suna bin mu bashi. Ka dai ga baka cewa ba zan biya ba, ba kuma cewa a'a ni baka isa ka sa ni abin da ban tashi ba. Shi yasa hanyar da suka bi shine su bari su baku bashi don su bautar da ku. To shine asalin abin da Yahudawa suka ɗauko wa Falastinawa, suka dinga ba su bashi suna ganin taimako ne. Oke, gashi zan baka zuwa shekara ɗaya, zan baka misali zan baka 100,000, Amma in shekara ta ƙare za ka dawo man da 110,000. Shekara ta ƙare sai ka ga baka da 110,000, sai ka zo ka nemi alfarma. To yanzu ya za a yi gashi? Ya ce to na ƙara ma wata ɗaya amma da ƙarin 10,000. Kaga ya zama 120,000. Watan ya ƙare baka da hali, ce na ƙara ma wata ɗaya da ƙarin 10,000. Idan aka yi shekara ɗaya sai a waye gari kana da riba a kanka, kana da interest ta mafi uwar. Kaga ya zama ninkin ba ninkin. Wannan 10,000 da aka ƙara ma riba ce. Sannan aka zo ana ta ninninka, ana ta ƙara, ana ta ƙara, tana ninkuwa, shine adha'afan mudha'afa. Wannan tun jahiliya a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam haka ya tarar da mutanen Madina har ma mutanen Makka, dukkansu suna akan irin wannan ɗabi'a ta bayar da bashi da ruwa. Kuma abin mamaki, har yanzu akwai musulmi masu irin wannan sana'ar kenan, bayar da bashi da ruwa. To amma mu sani cewa duk mutumin da ya zama sana'arsa ce, to shi kuma ya ainihin shirin talauci. Don Allah ce mahaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah na tsine, yana cire albarka riba. Ba yadda za a riba ta yi albarka. Shi yasa sai ka ji banki ya yi girma, ya girma, sai ka ji kawai an ce ya rushe. Sai ka ji an ce maja. Me ya kawo majan? Duk irin wannan bashi da ruwan ne. Sai ka an ce mutum ya yi kuɗi, ya yi kuɗi, sai ka ji ya karye, ya waye gari ko abin da zai ci baya da shi. To shi yasa Allah ya haramta riba, domin riba cutar da ɗan uwanka ne. Not only cutarwa ma, aikin ɗora masa abun da bai dace ka ɗora masa ba ne. Asalin bashi, ‘yan uwa, a addinin Musulunci Allah ya sanya shi ya zama hanya ta samun lada da taimakekeniya tsakanin junanmu. Kana da buƙata, baka da hali, sai ka zo wajena ko sai in zo wajenka, cewa da Allah gashi ina da buƙata kaza amma ban da hali, don Allah ka taimaka man da bashi. Ba taimaka man 10,000, 20,000, 100,000, miliyan 1, ko ma nawa ne za ka iya. Ko kuma a wani kasuwanci ne ya taso, ban da hali, sai in ci ka bani aron kuɗi in yi. To a irin wannan kasuwancin, wani wannan bashin, in ka ɗauka ka ba mutum da niyyar Allah ya baka lada, aka ce to idan ka ba mutum 10,000, kowace rana za a rubuta ma ladar kayi sadaka da 10,000 har sanda ya dawo da kuɗin. To yanzu da wannan ladar da abin da za ka ɗora na interest, wanne ka fi so? Sannan akwai littafi musamman da aka keɓance na masu ba da bashi. In ka ba da bashi za a ta rubuta ma ladar, in kuma ka yafi a ce a cika littafin da lada. Ar-Rasul alaihi salatu wasallam ya ba mu labarin wani mutum wanda yake ba mutane bashi amma babu interest. Yakan ba su bashi, amma duk sanda yaran za su je karɓo bashi sai ce in kun je kun tarar da mutum bai da hali, kuma ya jinkiri sai lan da ya samu. In ta gagara kuma sai ce ya yafe masa. Amma kuma gashi da ta'addanci, bi ma'ana saɓon Allah kowane iri. To sai ya zo ya mutu. Aka je lahira, gashi ya zo gaban Allah bai da wani aikin alkhairi. Mala'iku su, ya Ubangiji, wannan fa babu wani aikin alkhairin da za mu auna, sai dai abu guda ɗaya, yakan yi jinkirin bashi, yakan kuma yafe. Sai Allah ta'ala ce mu ne mafi cancanta mu ma mu yafe masa, saboda yafe wa mutane da yake, saboda jinkiri da yake wa mutane. Sai Allah ce a kai shi aljanna. To da Allah, da wannan da ɗan abin da za a ƙara maka cika cinye ka tafi, wanne ya fi maka? So yana da kyau idan za ka ba mutum bashi, ka bashi don Allah, sai ka samu ladar wannan ba da bashin. Shi kuma wanda aka ba bashi ya sani cewa bashi amana ce. Kar ka ɗauka a don mutum ya yafe maka yau kuma gobe ka je ka ƙara ɗaukowa. Duk mutumin, Annabi ce duk mutumin da ya ci bashi in dai yana da niyyar ya biya, Allah ya alƙawarin zai taimaka masa ya biya. Amma duk mutumin da ya ci bashi baya da niyyar ya biya, to Allah zai ƙaƙaba masa talaucin da ba zai biya ɗin ba. Shi ya saka in ka ga mutane sun ƙi biyan bashi, to dama sun ɗauka ne ba da niyyar su biya ba. Bashi bala'i ne. Na san akwai wanda yana hana shi bacci ma. Ana bin ka bashi har ka yi bacci, wannan sai ƙarfin zuciya.
So kun a shari'ar Musulunci, in ba ya zama maka dole ba, to kar ka ci bashi. Saboda me? Annabi ce sahibu daini maghlulun fi qabrihi hatta yuqda. Duk wanda ya mutu ana bin sa bashi, za a masa takku bajal da sarƙa ta wuta, a ɗaure shi da sarƙa a cikin kabari har sai an biya bashin sannan a kwance. To don Allah, kafin ma a gama lissafi a gano bashin a iya biya, kai wani irin wahala ka sha? So shi yasa yana daga cikin abun da Allah ta'ala ya wajabta, ya ce duk sanda mutum ya mutu, kafin ku raba gado, min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn, ku tabbatar kun biya bashi kuma kun biya wasiyan da yayi, kuma a yi ta da gaggawa. So da mutum ya mutu, farkon abun da ake tambaya bashi, a samu a sallami mutane. Kar ma ku damu da shi wanda yake bi akan ku karɓo, a ku damu da wanda ake bin sa don saboda ya fita halin da yake ciki na ɗauri. To amma unfortunately yau sai mutum ya mutu ana bin sa bashi, ya bar dukiyar ma a ƙibiya. Sheikh Aminu Daura ya ba da labarin mutumin da ya mutu ya bar kuɗi fa, an ce miliyan 6 cash, amma ana bin sa miliyan 2. Aka zo 'ya'yan suka ce ai ba su suka ci masa ba. Ta in ba tsinannen ɗa ba, ya za a yi fi sabila? Ko ba ko ma bai bar komai ba, kuna da halin ku biya, ya kamata ku biya. Ballanta ya bar dukiyar nan, ku raba miliyan 4 ku biya masa bashin miliyan 2. Suka ce ai shi ya ji, me yasa da ya biya bai biya ba har ya mutu? Kaga irin wannan 'ya'ya me amfanin su? Ashe ya nuna kenan waɗannan ba za su iya biya masa bashi da kuɗin su ba, ba kuma za su iya mai sadakatun jariya ba. Abin da ya kamata, mahaifinka yana mutuwa ko mahaifiyarka, ka fara binciken nawa ake bin su bashi don ka samu kai settling. Ba za su taɓa samun natsuwa da kwanciyar hankali a kabari ba sai an biya bashin nan, sai an biya bashin nan. Don haka asalin bashi ana yin sa ne don Allah, kuma shi wanda zai karɓa ya karɓa a babin lalura kuma da niyyar zai biya. Idan mutum ya karɓi bashi bai biya ba har ya mutu, kun ji abin da zai same shi: a ɗaure shi a kabari har sai an biya bashi. A zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, idan an kawo gawa baya mata sallah matuƙar yana ana bin sa bashi kuma bai bar dukiyar da za a biya ba. Haka hadisin Jabir ya nuna. An zo da gawar mutum, aka ce salli alaiha ya Rasulallah, manzo Allah, gashi mun kawo gawar dan uwanmu, kai mata sallah. Annabi ya ce hal alaihi dainun, akwai bashi a kansa? Qalu na'am, suka ce eh. Qala hal taraka min wafa'in, ya bar abin da za a biya? Aka ce eh. Fa salla alaihi. Thumma ji'a bi janazatin ukhra, sai aka kuma kawo ta jana'iza da salli alaiha ya Rasulullah, gashi mun kawo dan uwan mu kamar sallah. Yace hal alaihi dainun? Duk gawar da aka sai ya tambaya, don saboda bashi fitina ne. Aka ce eh, ana bin sa bashi. Yace har taraka min malin, ya bar dukiyar da za a biya? Qalu la, suka ce a'a. Yace sallu ala sahibikum, ku je ku yi wa dan uwanku sallah, ni ba ruwana, ba zan yi shishigi tsakanin mai bashi da Allah ba. Idan kuwa Annabi duk tausayinsa bai tausaya ma wanda ake bin bashi ba, ya kake tsammani ga cin bashi? Shi yasa ba fa'ida in ba ya zama maka dole ba. Amma ka je mutum ya je ya ci bashi, yana da mota fa, wai zai sai new model ya ci bashi. Ai kai ne model ɗin. Me ke ciki? Kana da abun da zai kai ka inda me na cin bashi? Ka bari Allah ya ma buɗi ka saya mana. Amma ka ce za ka ci bashi, musamman kuma na banki wanda ke tattare da riba, ko ma wanda ba riban ne, bai kamata ka ci ba saboda laluran da ba dole ba. So wannan mutumin Annabi ya ƙi mara sallah. Abu Qatada tausayi ya kama shi, sai ce ya Rasulullah, salli alaihi wa alayya qada'u, manzo Allah kamar sallah, ni zan biya bashi. Hal qadaita anhu, zaka biya masa? Yace na'am. Sannan Annabi ya mara sallah. To idan wannan shine yanayin mai cin bashi, ashe ya nuna babu buƙatar mutum ya ci bashi sai dole. Don haka don Allah ina haɗa mu da Allah, duk wanda ya san ana bin sa bashi ya roƙi Allah ya taimaka masa ya biya. Kun ga dai mutuwan nan da ake yin ta, ku ɗin nan masu shiga jiragen nan, musamman jirgin ƙasan nan, kun bar mu da hanya. To kun ga nan ma ba a tsira ba, can ma ba a tsira ba. Don haka mu yi ƙoƙari, waye san gawar fari, waye san gawar gobe?
Wa ya san next? Sai Allah. Wa ya sani daga cikin mu nan za mu kai ƙarshen Ramadan ko ba za mu kai ba? Wannan dai na hannun Allah. Don haka duk wanda ya san ana bin sa bashi, don Allah ya yi ƙoƙari ko dai mutumin ya yafe masa, ko kuma ya roƙi Allah ta'ala ya bashi domin ya biya bashi. In ka roƙi Allah, Allah zai taimake ka. Har ma wani ya zo ce, ya Rasulullah, bashi ya man yawa. Ya ce da ka shiga gidanka ka karanta Suratul Ikhlas, ka yi man salati, Allah zai baka biya bashi. Don haka ga ainihin credit alert nan manzo Allah ya ba mu. In ana bin ka bashi, da ka shiga gidanka karanta Ikhlas da salatin Annabi, ka ce Allah ka biya man bashi. Bashi baya da kyau. To wannan bashin shi yake kawo riba, shi yasa muka yi shimfiɗa a kansa. Ita wannan ribar kashi biyu ce kamar da muka ce. Yanzu wannan ana magana akan ribal jahiliya. Akwai ribal fadli, watan riba ta fifiko. Shine abubuwan da suke iri ɗaya, jinsi ɗaya, a yi canjin su da fifiko. Kamar yanzu ₦1,000 sabuwa da ₦1,000 tsohuwa. Don Allah idan ka je kasuwa akwai bambanci wajen sayan kaya? Wanda za ka saya za ka ce tun da sabuwa ce biyu zai baka? Duk ɗaya ne. To don menene za a ce ka ba da 1,000 tsohuwa, abin nan ka ba da 1,100 tsofaffi a baka 1,000 sabuwa? Wannan bai halatta ba, ya zama riba don an samu fifiko tsakaninsu. Haka nan dala da dala, pound sterling da pound sterling, riyal da riyal, duka fa'idansu ɗaya ne, jinsi ɗaya ne. Haka ma abin da ya shafi shinkafa da shinkafa, babu bambanci tsakanin local shinkafa da kuma ƙasar ta ƙasar waje. Da foreign rice da ainihin local rice duk ɗaya ne, in dai musanyarsu za a yi, ba ni mudu ɗaya in baka mudu ɗaya, haka yake. Bai halatta ba ka ce ka ba da mudu ɗaya na local, mudu ɗaya na foreign rice a baka mudu biyu na ainihin local rice. In har kuna so, tunda suna da bambanci wajen kima, wajen kasuwanci, wajen sayarwa, to ka je ka sayar da wannan da kuɗi, ka sayo wannan da kuɗi. Wannan shine ƙa'idar shari'a ta bayar. Amma ba a yadda ba a yi canji da fifiko. Haka nan gero da gero, masara da masara, ko ja ce ko fara ce ko yalo ce. Haka nan ainihin shinkafa da shinkafa, duk wani abu da ake cewa jinsi ɗaya, gishiri da gishiri, magi da magi, duk ɗaya ne. In aka samu fifiko tsakanin su, riba ta shiga, riba ta shiga. To haka nan kuma banda wannan ribar, wannan ita ce ribal fadl, wannan kuma ita ce ake kira ribar nasi, riba ta jinkiri, watan in saboda jinkirin lokaci za ka ƙara kaza. Kenan yanzu wannan kaya da za ka saya ana sayar da shi ₦10, amma tun da bashi kake so sai ka biya ₦11. To me ya ƙara ɗayan? Lokacin da ka bani. Shi kuma lokaci ba abu ne wanda kake iya kama shi ba. Duk abin da za ka saya ya kamata abu ne wanda yake kana iya kama shi da hannunka. Da Allah zai kama mana lokaci? Da sai mu riƙe mu ce ba ma son rana ta faɗi. To kuma tun da ba ma iya kama shi da hannu, to ba a iya sayansa, sai dai ka bani don Allah. To akwai kuma inda riba ke iya shiga hatta ta hanyar magana. Mutumin ne yake kasuwanci, ya sayo wannan abun ₦10,000, sai wani ya zo zai saya, yana son ya sayar 15,000, sai wani ya saya 13,000, sai ce, a ai ni ma wallahi baka sani ba, 11,000 na saya. Kaga yayi ƙarya ɗaya da ya ƙara, to wannan ɗayan da ya ƙara ta zama riba. Naka dole mu kiyaye, ba a wasa da addini. Kuma a shari'a ba inda aka ce sai ka gaya mutum nawa ka sayo. Ka sayo 10,000, ka sayo 100,000, ba wanda ya hana ka. Amma ka matsawa mutum sai ya gaya ma inda ya sayo, wannan bai halatta ba a musulunci, bai halatta ba. Da Allah, ke nawa yake a wajenki? Ina ruwanki da nawa yake wajena? Ba dai na je na sayo na kawo, yanzu ni nake son in ɗora riba, don haka ko nawa na ɗora ni na ji. Riba halal ne, amma ana son a yi sauƙi domin samun albarka. Ana son a yi sauƙi domin samun albarka. Domin Annabi ya yi adace, rahimallahu rajulan Samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza taba. Mu Allah ya rahama ga duk mutumin da ya kasance mai sauƙi wajen sayar da kayansa, kuma mai sauƙin hali shi ma in zai saya ba zai ƙure mai shi sai ya hana shi cin riba ba. Sannan mai sauƙin hali in yana bin bashi ya je karɓa. To yanzu addu'a ta musamman annabi ya maka a ce Allah ya ba rahama. Shi yasa ake so in ka je sayar da kaya kar ka kalli yawan ribar, ka kalli albarkan da za ka samu. Shi yasa yana ga cikin sirrin da inyamurai suka tsere muna a kasuwanci, suna da haƙuri da riba kaɗan. In kaga ka je wajen inyamuri ka sayi kaya har ya bari ka tafi, to bai ci ribar ba. Wani lokaci in ya ga kayan ya daɗe ma haka zai sayar maka don ya samu ya sayo, don shi yana ganin wannan kayan kamar cost ne, kamar bala'i ne, kamar tsinuwa ne a wajensa. Ya za a yi kaya ya zo ya shekara ba a sayar ba, sai ya sayar da shi don ya samu wani ya shigo. Su a wajensu kasuwanci shine a dinga samun canji, wannan na shiga wannan na fita. To amma ba haushe kankamo sai ya riƙe kam, in ya ce 10,000 yake so riba dole sai ya ci ta, ko ya ci 5,000 ba haƙuri, 8,000 ba haƙuri, sai a waye gari bai sayar ba. Abin da ya kamata ka yi shine in dai har ka samu riba, musamman mutumin nan ka ga cewa lalle bai da hali, sai ka ce to kawo, Allah ya sa masu albarka. Wannan addu'ar Allah ya sa masu albarka ya fi a tara ma babu albarka. Yana da cikin ainihin wayo ko hikima na kasuwanci. To amma bahaushe sai zai ɗora riba, riba fa gaibu ce. Kai da Allah ba ku yi ba, ya ce ga abun da za ka ci, kai fa ka ɗora. In ya ga dama ya baka, in ya ga dama ya baka fiye da ma haka. To amma baka ce a'a ni tun da na ɗora dole haka za a bani. In ka samu yi haƙuri da abun da ya samu sai ka ci gaba. Shine kasuwanci. To don haka irin wannan ka yi rantsuwa ka ce a kaza ka sayo kuma ka ɗora wani abu aka shi ma riba ne. Allah ta'ala ka tsare mu. Wannan riba ‘yan uwa musulmi tana da hatsarin gaske. Ar-Rasul alaihi salatu wassalam ya ce ita riba da kuke gani, innar riba bid'an wa saba'ina baban, riba tana da ƙofofi ko matakai guda 73 ko 70 da wani abu. Ya ce aisaruha, mafi sauƙin matakin riba, watan mafi sauƙin matakin riba, an yanki halmar umma, mutum ya je ya kwanta da mahaifiyarsa. To idan ko shi ne mafi sauƙi, ashe wanda ya ci naira 1, naira 2, naira ya fi wanda ya wancan laifin. Tunda annabi ce shi ne mafi ƙaranci a cikin riba, mafi ƙaranci an yanki halmar'u umma, mutum ya kwanta da mahaifiyarsa shi ne mafi sauƙi a cikin riba. Amma mafi girmanta shine cin mutuncin ɗan uwa musulmi, ka wulaƙanta shi, ka ƙasƙanta shi, ka tozarta shi, ka kunyata shi. Wannan shine mafi girman riba. To ashe kaga tana da hatsari. Allah ta'ala kuma ya umarce mun karanta suratul baqara, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ya ku wanda kai imani, ku ji tsoron Allah, ku bar duk abin da ya shafi mu'amala ta riba in dai kuna da imani. Fa in lam taf'alu, Allah ta'ala ya ce idan ba ku bari ba kuwa, fa'adhanu bi harbi min Allah wa rasulih, to ku yi sanarwar yaƙi tsakaninku da Allah da manzonsa. Allah da manzo na gefe, kai kana gefe, wa za a yi yaƙi? Ina cin nasara a wajen yaƙi da Allah? Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudhlamun. In har kun tuba daga aikin riba, abunda kuka yi can da ba ku sani ba ya tabbata gare ku, an yafe maku. Amma kar ku ƙara. Ba a zaluntar ku, kuma ba za a bari ku zalunci wasu ba. Shi yasa ce wa in kana dhu usratin fa nadharatun ila maisara. Idan ya kasance mutum talaka ne bai da halin biya, to kuma ya jinkiri zuwa ga sanda ya samu sauƙi da halin ya biya din, sai ku samu wannan lada da ake rubutawa. Wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kuma ku yafe ma shi yafi alkhairi gare ku. In dai kana da hali to ka yafe shi yafi. Bashi baya da kyau. To ku kalli Allah ce zai faɗa da masu cin riba. Malamai suka ce babu wani zunubi da Allah ce zai faɗa da mai shi sai riba. Ashe kaga hatsari ne.
To wannan ribal jahiliya, riban nasi, wata ribal jahiliya ita ce Allah ya kawo a nan. Ya kuma sanya idan mutum ya ci, sai in ya zo ya kasa biya, sai a zo kuma a yi fentin gidan ko wani abu nasa, collateral nasa a sayar. Kaga an koma ƙasa kenan. To shi yasa a wannan ace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kai imani, la ta'kulir riba, kada ku ci riba adhafan mudha'afa, ninkin ba ninkin. Ba wai ana nufin ku ci ƴar ƙarama ba, a'a, nan an kawo riban nasi'a ne. Amma can Allah ya ce wadharu ma baqiya min riba, ku bar duk abun da yake mu'amala na riba. A nan ana magana riban nasi, ribar jinki, ribar jahiliya. A can kuma riba ta gaba ɗaya, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya min riba. Kuma Allah ta'ala ya ce yamhaqullahu riba yurbi sadaqat. Kuma ya nuna dalilin da ya saka su masu riba suke ganin kamar kasuwanci ne. Ya ce zalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Wai su suna ganin da kasuwanci da riba duk ɗaya ne. Ai yanzu da na zo na ce ga kaya na sayo ka saya, ko ba haka ba, na baka wani abu ne ka bani kuɗi. To amma yanzu kuɗin na baka babu wani abu na exchange, kuma sai in ci ka daman da kuɗin kuma da wani abu. Ba ɗaya suke ba, ba ɗaya suke ba. Shi yasa ce ranar kiyama alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Waɗannan da ke cin riba ranar kiyama ba za su tashi daga kaburburansu ba face kamar irin tashin mutumin da aljannu suka shafe shi yana da farfadiya. Kaga mai farfadiya bai sani, kawai sai ka ji ya faɗi rib. To haka za su dinga tashi suna faɗuwa, saboda mai annabi ya ce za su zo da ciki ya fi girman hall ɗin nan. Ya ce addakhama, kamar manya-manyan duwatsu ko manya-manyan gidaje. Za zo suna tura wannan cikin yana jan su dama da hagu, suna faɗuwa su tashi, duk ana zuwa ana ta wuce su, lokaci ma ana taka su ana wucewa, suna faɗuwa suna tashi zuwa mai zuwa wani mahashar, daga kabarinsu zuwa Jerusalem inda za a tara mutane, haka za su yi ta wahala kuma dole sai sun je. La yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba. Sai Allah ya ce wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Allah ya halatta kasuwanci da cinikayya amma ya haramta riba. Don kasuwanci akwai exchange na commodity da kuɗi. Na baka kuɗi ka bani kaya, na baka kaya ka bani kuɗi. Amma wannan kuɗi fa ne na baka, kuma sai in ce ka dawo man da abin da ya fi su. Wannan ba exchange ba ne, akwai ƙari. So wannan ƙarin haramun ne, haramun ne, riba haramun ne. Saboda haka ranar kiyama shine siffar su na tashi daga kiyama, daga ainihin kabari zuwa filin kiyama. Sannan idan sun je filin kiyama kuma kafin a yi hisabi wanda yake miqdaruhu 50 alfa sana, shekara 50,000, kafin a gama hisabi suna cikin waɗansu ruwa na jini, in ji manzo Allah alaihi salatu wassalam. Mai cin riba yana cikin ruwa na jini, yana kai da kawo. In ya zo waccan gaba sai ya tara ashe akwai mala'ika an aje a wajen, yana tara duwatsu gefensa, yana zuwa sai ya dinga buɗe bakinsa yana jefa masa wannan duwatsu, yana ta jefa masa har ya zo da baya da baya ya dawo ta nan, ya sake iyo kuma ya koma, haka zai ta yi har sai an gama hisabi sannan a zo kansa. Wa zai so irin wannan? Ya Allah ka tsare mu daga riba. Shi yasa ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah, la'allakum tuflihun, domin ku samu rabauta gobe kiyama. Domin ku samu rabauta gobe kiyama, ku ji tsoron Allah, ku daina mu'amala da ainihin riba. Yace wattaqun naral lati uiddat lil kafirin, kuma ku ji tsoron wannan wuta wadda ba don ku aka yi ta ba, uiddat lil kafir, don kafirai aka yi ta. Ashe musulmi in ya shiga wuta karambani ya kai shi. Wuta an yi ta ne don me? Don kafirai, don kafirai. In ka ga musulmi wuta to shi ya kai kansa, amma kafirai asali su ne waɗanda aka ce 'yan wuta ne. Shi yasa apartment na wuta sai aka aje jahannama a sama, saura apartment guda shida suna ƙasa. Jahannama, inna jahannama kanat mirsada littaghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan Wala sharaban illa hamiman wa ghassaqa jaza'an wifaqa. Allah ce wurin zaman riman ne, saboda ita ce wuta da ta watan apartment na wuta, tunda shi underground ne, underground ne, so basement yake tafiya, wannan kasan wannan, wannan kasan wannan. Ita kuma aljanna sama take tafiya. To su wanda suke sama a nan, wutar jahannama ita ce tafi kowace wuta sauƙi, sauƙin azaba. To amma ka san me sauƙin? Annabi ya ce mutumin da ya fi kowa sauƙin azaba a cikin jahannama shine wanda za a ɗora akan garwashi guda biyu, charcoal guda biyu na wuta, daga tafin kafansa a ƙasa zafin yana ta farfasa ƙwaƙwalwarsa. Shi ya fi kowa sauƙin azaba a cikin jahannaman ma. To kuma ita ce ta wutar tafi kowa ci sauƙi, sannan sai mai bi mata jahim, hawiya, har zuwa ta ƙarshe wanda yake abin nan floor na biyu na ƙasa, nan ne za a sanya nasara, kiristoci. Kuma duk wanda ba wannan floor ya shiga ba na jahannama, to zai dawwama ne a ciki. Na saman kawai an bashi ne don musulmi wanda suka saba wa Allah, in sun sha azaba gwargwadon abun da Allah ya iba musu, sannan a fitar da su zuwa aljanna, tunda ba za su dawwama ba. Amma duk wanda ya wuce wannan level zuwa ƙasa, to khalidina fiha abadan, kar ya taɓa tsammanin fita. Allah ka tsare mu. So don haka wannan wuta ba a yi ta don musulmi ba, ita aljanna aka yi don mu. Kuma zai zo ya ba mu bayani. Ya ce wattaqun narar lati uiddat lil kafirin, ku ji tsoron wuta, ku kare kanku daga shiga wuta wadda an yi tattalinta domin kafirai. Wa ati'u Allah war rasul, kuma ku yi wa Allah da manzonsa da'a. Jin tsoron Allah shi zai sa kawai ka ƙi cin riba, sai wanda ya ji tsoron Allah. La'allakum turhamun, idan kuka yi haka lalle za ku samu rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ka ba mu rahamarka. To bayan an ce mu ji tsoron wuta, sai kuma Allah ya dawo kanmu mu musulmi, ce wasari'u ila maghfiratin.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Yace was na'am.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
To sai Allah ta'ala ya zo ya sake bayan ya yi magana akan wata, sai ya zo akan musulmi, mu muminai, sai ce wasari'u ila maghfiratin, ku yi tsere. Al-isra shine gaggawa, ka yi gaggawa wajen aikata aikin alkhairi kamar yadda jiya muka yi magana. Ku yi gaggawa ila maghfiratin, zuwa ga samun wata gafara, min rabbikum, daga wajen Ubangijinku, wa jannatin, da kuma aljanna wata ke arduha samawati wal ard, faɗin ƙasar ita aljannar, plot ɗin da za a gina, aka gina aljanna a kansa ya kai faɗin sama da ƙasa. Wa iddat lil muttaqin, ita an yi tanajinta ne da masu domin masu tsoron Allah. Wannan aya tana da ‘yar uwa a cikin Suratul Hadid. Can kuma sai ce sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-sama wa arduha ka ardi as-sama'i wal ard wa iddat lil ladina amanu billahi wa rusulihi dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Can ya ce sabiqu, ku yi tsere, kaga ai sai da gaggawa ake tsere. Nan ya ce sari'u, can kuma ya ce sabiqu. Yace sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, ku yi tsere zuwa ga samun gafara daga wajen Ubangijinku, wa jannatin arduha, wato wa jannatin da kuma aljanna, arduha ka ardi sama'i wal ard, faɗinta kamar faɗin sama da ƙasa. Uiddat lillazina amanu billahi wa rasulihi, an yi tanajinta domin wanda suka yi imani da Allah da manzanninsa. Sai ce zalika fadlullahi utihi man yasha, aljanna fa falalar Allah ce, yana bayar da ita ga wanda yake so. Allah ka ba mu wannan falala taka.
Wallahu dhul fadlil azim. Allah ma'abocin falala ne kuma mai girma. Allah ka ba mu falalarka. To kamar mun ce, tunda yanzu an ce aljannan nan, plot of land da za a gina ta, da aka gina ta a kai, gini ba irin namu ba, dan namu sai an je an yi ta foundation, an share waje, an yi wane ne. Shi Allah da kun fayakun. Sannan kuma ɗan farata ya yi, bi ma'ana suspended ne. In baka taɓa ganin gini suspended ba, sai a aljanna. Domin Annabi yake cewa inna ahlal janna la yatara'auna man fawqahum kama tara'auna al-kawakib. Su 'yan aljanna suna ganin waɗanda ke samansu a gidajensu na aljanna kamar yadda muke kallon taurari. Yanzu kaga tauraro da ke sama, yanzu ko dai wannan bob aka ce yana saman ka haka, ai ya ɗaga ya barka. To ballanta kuma tauraro, gidaje ne duk wannan taurarin da muke gani, yadda muke ganin su, to a cikin gidanka na aljanna haka za ka dinga hango waɗansu gidaje kamar taurari, saboda nisan da ke tsakaninmu da su, kamar taurari. Yadda taurari suke haka su gidajen suke. Su ma kuma suna hango waɗansu a samansu, su ma suna hango waɗansu a samansu. Ana nan har a kai estate na annabawa, can ne Sidratul Muntaha, an kai ƙarshe kenan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke kwadaitar da sahabbai akan haddace Qur'ani. Yace masu yuqalu li sahibil Qur'ani yawm al-qiyama, za a ce wa ma'abocin Alqur'ani ranar qiyama, iqra wartaqi kama kun waqra kama kunta turattiluhu fi dunya. Yace za a ce mahaddacin Alqur'ani ko wanda ya karanta Alqur'ani, karanta abun da ka haddace, sai kuma ka ɗaga zuwa sama, kuma ka yi karatu yadda kake yin sa a duniya. Fa inna akhira manzalatika inda akhir ayatin taqra'uha. Ƙarshen masaukinka shine inda ƙarshen ayar da ka iya karantawa. Saboda haka in ma Fatiha kaɗai ka iya, to za a ɗaga ka zuwa bene na bakwai kenan. Alhamdulillahi rabbil alamin, an kai ka sama. Ba haka ba? Arrahman rahim, ka ƙara ɗagawa. Maliki yawmiddin, ka ƙara yin sama. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ka ƙara yin sama. Ihdinas siratal mustaqim, ka ƙara yin sama. Siratal ladina an'amta alaihim, har zuwa ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kaje kana can bene na sama, sai ka ce mala'iku akwai qul huwallahu. Ba haka ba? Sai ka jawo ta kuma ita ma kaga ka sake hawa aya huɗu kenan. Ka ce akwai Falaki da Nasi, nan ma akwai aya 11, ka ƙara hawa sama. A ce a ta tabbat ya da. Amma ka sani fa, yadda kake karatu a duniya haka za ka yi shi a lahira, yadda kake karatu. So in karatunka kana yin sa yadda ya kamata, ka ƙara gyarawa. In kuma ka je kana karatu irin na kai ka sani, wallahi wallaili idza sajje ma walla alaka rabbuka ma qalle, za a kalla ka kenan. Allah ta'ala ka shirya ta. So wannan ita ce aljanna. Field din, watan plot of land da Allah ya yi aljanna, faɗinta, faɗin plot nata a saman nan da ake gani kowanne kamar taurari, faɗin sama da ƙasa ne. Girman duniya kenan, girman duniya. Shi yasa ake mamaki, wai me yasa Allah ta'ala a cikin Suratul Rahman sai ya ce waliman khafa maqama rabbih jannatan, kuma sai ya ƙara cewa min dunihi ma jannatan, akwai aljanna, akwai za a ƙara masu wata aljanna. To yaya za a yi a ce an ta baka aljanna? Za a baka gidajen aljanna har sai sun ishe ka. Kuma hikimar da ke ciki shine kowace aljanna da za a baka tana da design ɗinta daban. Yadda ka san a nan duniya yanzu idan kana da gida a Maitama da a Sokoro da ina ne, ko kuma misali irin ga manya, a ce in ya je London akwai gida, ya je America akwai gida, China ma ya saya waje waɗannan mutanen, ya je Saudiya akwai, ya je can akwai. Kaga idan ya je London, design ɗin gidan daban da na America. To kaga zai akwai ebe kewa a ciki. To shi yasa wannan yawaita aljannan da aka ce ana magana, yau in ka tashi da iyalanka kawai ga kunan kun je ɗayan aljannar, jibi ma an je waccan. Shi yasa har sai an baka gidajen ka ce ya isa, ya isa, ya isa, ya Ubangiji. Allah ta'ala ka ba mu aljanna. Shi yasa ce to mu yi gaggawa zuwa ga neman wannan aljannar. An yi tanatin domin masu tsoron Allah kawai. Allah ka sa mu a ciki. Arduha samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Sai kamar mun ce ya Ubangiji, yaya siffofin wannan yan aljanna suke?
Sai ce alladhina yunfiquna fis sarra'i wad darra, su ne wanda suke ciyar da dukiyarsu a lokacin sauƙi da lokacin tsanani, a lokacin rashin lafiya. Kenan ba sai sun jira an shiga wani yanayi ba, ko ana cikin yanayi ko ba yanayi sukan ciyar. Wannan yake nuna ma kenan ciyar da dukiya ba sai ka tabbatar mutum ya shiga halin ƙaƙani yi ba. Ko da yana cikin bai da matsala ma ka ɗauka ka bashi, Allah ya ce siffa ce ta 'yan aljanna. Ballanta kuma a ce an shiga darra. Ya an ce darra shine cutarwa, duk abin da zai cutar, rashin lafiya ne, yaƙi ne, talauci ne, yunwa ne, duka ka ɗauka ka bayar. Wannan shine siffa ta farko ta 'yan aljanna, yunfiquna fi sarra'i wad darra. Sannan sai ce na biyu cikin na uku kai, na uku cikin siffofinsu bayan da aka ambaci wannan, wal kadhimin al ghaiza, masu haɗiye fushi. Idan an fusata su sai su haɗiye. Babu abin da ke da wahala irin haɗiye fushi. An cutar da kai, an saba ma, kuma kana da ikon ka ɗauki mataki, sai ka fasa saboda Allah. Wannan shine mataki na uku. Ka yafe, ka ainihin watan ka yafe mutum, ka haɗe fushin. Wani za ga cewar akwai mutanen da haka Allah ya yi su, su ko fushi kasa su murmushi suke yi, amma kuma kana iya gane manzo Allah yana da wannan siffar. Ana iya gane murmushinsa na fushi da murmushinsa na farin ciki. Shi yasa Ka'ab ibn Malik sai yake cewa da na zo wajen manzo Allah alaihi salatu wassalam bayan an ɗauke mana yan bago, na ce a daina magana da mu kwana 50. Ina zuwa fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tabassumul mughdab, sai manzo Allah ya fushi fushi irin na mai fushi, abin murmushi irin na mai fushi. Sai annabi ya yi murmushi amma irin na mai fushi. So akwai wanda suna da wannan, amma akthariyan mutane sun fi nunawa a fuska, don ba kowa za ka ɓata wa rai ba ya ma murmushi, sai dai abusan ƙamɗarira. To irin wannan shi ake so, mutum ya fusata ka amma ka haɗe, domin mai murmushi ɗin ya fi saurin haɗewa. Yana jin abun amma kuma sai ya nuna kamar babu. To sai ya sa wanda ya masa abun sai ya ji daɗi shi a zuciyarsa. Amma kuma ba shi ba ke baka garanti cewa don mutum ya kasance nuna ɗabi'a ɗin kuma ka dinga cutar da shi. A'a, ka kula cewa wannan ɗin da yake da haƙuri, yake haɗe fushi, yake da murmushi, ran da duk fushin kuma ya tashi, wallahi baya da kyau. Shi yasa duk mutumin da Allah ya bashi haƙuri, kar ka tura shi a bango. In ka ga yayi fushi, to ba zai yi fushi mai kyau ba. Wannan ɗabi'a ce ta Ubangiji da manzonsa. In ka ga Allah ya sa mutum a wuta, to ya kai shi bango, in dai musulmi ne. Ka kai Allah bango. Kai ko laifi kake aikatawa, Allah bai taɓa tona ma asiri sai ka kai bango. Kayi ya ƙyale, kayi ya ƙyale, ka ci gaba duk ya ta ƙyale ka, kuma sai ka ɗauki abun da izgili. Ba tuba, kana ganin kamar wayonka ne, to sai ga Allah ya kawo an tona shi. So amma in dai kana yi kana tuba, sai Allah ta'ala yana yafe maka. So kadhimin al-ghaiza, ar-rasul alayhi salatu wassalam a cikin hadisin Imam Ahmad yake cewa daga Anas ibn Malik, annabi ya ce man kaffa ghadabahu kaffa Allahu anhu azaba. Duk mutumin da ya kame fushinsa, ya haɗe fushinsa, to Allah zai kame azabarsa da gare shi. Ashe kaga haɗe fushi yana da amfani. Al-kadhimin al-ghaiza ita ce siffa ta uku. Siffa ta huɗu, wal afina anin nas, kuma su yawan yafiya ne ga mutane. Ka san akwai bambancin da abun da ka haƙura da kuma ka yafe. Matakai ne guda uku. Na farko, za a iya cutar da kai, ya kasance abun ya ɓata ma rai, amma ka yi haƙuri, amma abun yana nan yana damunka, baka yafe ba kenan. Kila nan gaba za ka iya tono maganar kuma za ka iya ɗaukar fansa a kansa. Amma in ka ce ka shiga cikin afina anin nas, bayan an fusata ka, ka gafarta, ka abin nan, to kuma sai a waye gari kuma ka manta da abun, don saboda ka riga ka yafe. Wal afina anin nas, masu yafe wa mutane su kau da kai daga laifin da suka yi masu. Wannan ita ce siffa ta huɗu. Sai Allah ta'ala ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Allah ka samu a ciki.
Ya zo a cikin athar, Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, wata house girl, baiwarsa, ya ce ta kawo masa ruwa, sai ta zo da ruwan. Umar yana kwance, tana zuwa sai ta yi tuntuɓe, sai ruwan ya faɗa masa gaba ɗaya jiƙa shi. Sayyidina Umar ya yi fushi, fushi mai tsanani. Ko ke ce yanzu misali a ce house girl ɗinki ta ɗauko ruwan zafi, ta zo ya faɗa maki ya jiƙa ki, ko ma ruwan sanyi ne, ai dole sai kin ji ba daɗi, musamman kin yi kwalle zuwa wani waje ta ɓata ta. Kaga akwai case a gidan nan. To wannan yarinya sai ta je neman abin da za a goge ruwan, sai tana ta tunanin yanzu me za ta gaya wa Sayyidina Umar wanda zai sa ya huce. Kawai tana zuwa ta fara goge, sai ta fara wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Kaga yanzu me? Yanzu ya kuma hankalinsa yana jin karatun Qur'ani. Min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Tace alladheena yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaidha. Tana kawo sai ce to shikenan, kadhamtul ghaidh. Wal afina anin nas, ya ce afautu anki, na yafe maki. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah na so, ya ce na yanta ki, tafi shikenan kin zama ya. Kana waqafan lil Qur'an. To wannan shine ake so mutum in ya karanta aya ta Alqur'ani sa ta aikace. Bambancin haddan mu da ta sahabbai kenan, bambancin karatun mu da na sahabbai. Su in sun yi suna saka shi ne a aikace, mu kuma to aikin ne ya wahala, amma yanzu kam hadda zanzan zam, amma aikin ya yi wahala. Wallahu yuhibbul muhsinin. عافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ورافع الدرجات برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعل نيجيريا بلدا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اصلح من كان في صلاحه صلاحه للإسلام والمسلمين. اللهم اهلك من كان في هلاكه صلاحه للإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصر من نصر الدين وخذل من خذل الإسلام والمسلمين. اللهم انصر شباب المسلمين واصلح نساء المسلمين واهد أولاد المسلمين وألف بين قلوب المسلمين. اللهم وحد صفوف المسلمين. اللهم اجعل حب الإسلام في قلوب المسلمين. اللهم اجعل حب شريعة الإسلام في قلوب المسلمين يا أرحم الراحمين رب العالمين. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.
Audio Jungle. Audio Jungle.